Kun ga masu karrama baki har da wani sanya sunan layi Kano Road, Kaduna kenan. Kano Road kuma kamar a Kano, da zalamar 'yan keken da Kanawa ke kira a daidaita da cunkoso kamar kana gosulan Ƙofar Da Agundi. Tun da aka kafa Kaduna aka yi Kano Road, hasali ma a nan aka gina wannan masallacin Juma'a na farko a Kaduna. Masallaci ne mai daɗin tarihi da ya kamata na baku kusha. Masallaci ne da ya gajiya da yau, har yanzu kuma yana makwataka da wannan cocin. Yadda aka kafa Kaduna kenan, Musulmi da Kirista zaune wuri guda suna girmama juna. Marigayi Sardauna Ahmadu Bello ya gina wannan masallaci, kuma a lokacin Sardaunan gidan da ke jikin masallacin ma na Kirista ne. A lokacin da aka so a ƙara faɗin masallacin lokacinsa, sai Sardauna ya roƙi mai gidan da ya sayar don wannan aiki. A ƙarshe dai mai gidan ya ce da Sardauna, wannan gida na da tarihi ga Kiristoci da jam'iyyar NCNC na lokacin, don haka ba mu da ra'ayin sayarwa. Duk da Sardauna shugaba ne mai ƙarfin iya kwata, amma ya ce da mai gidan Mr. Mbadiwe, kana da iko da gidanka, don haka kai zamanka ba mai iya tada kai, mu za mu haƙura da aikin faɗaɗa masallaci. Kun ji fa shugaba na gari, Allah dai ya sa ana kyakkyawan matsayi. Da 'yan zamani suka fara lalacewa, zama ya yi tsami tsakanin Musulmi da Kirista a Kaduna. Hakan ya kai rikicin addinin da aka yi a 2000. A lokacin aka ƙona wannan masallaci. Bayan komai ya lafa, sai 'yan gari suka naɗa marigayi Umaru Dikko minista a lokacin marigayi Shagari shugaban kwamitin sake ginawa. An fara neman yadda za a yi kenan sai ga Alhaji Aliyu Abubakar mai kamfanin AA Oil ya samu 'yan kwamiti ya ce a ba shi aikin ya ga bayansa. Bugu ɗaya sai ga sabon masallaci ya samu, har ma ya haɗa da gina ɗakin taron jama'a mai bene irin na zamani. A 2003 aka yi bikin budewa da fara sallan dubban jama'a. Malamai ko sun ce duk wanda ya sallah a ciki mai kamfanin AA Oil na da ladarsa har yau mutanadi. Kaduna na ƙara faɗi, jama'a na ƙara yawa, masallaci na neman faɗaɗawa, kuma har a lokacin dole sai mai gida a jikin masallaci ya ba da gida za a samu aikata haka. A karo na biyu sai 'yan kwamiti suka roƙi 'ya'yan Mr. Mbadiwe, wato mai gidan bayan ya rasu. 'Ya'yansa suka amince za su sayar da gida a ƙara faɗin masallaci. Sai dai ga murna ga kuka. An samu gida amma masallaci ba ta da kuɗin saya. Sai 'yan kwamitin suka ba da shawara a kai kuka wannan karo ga Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Ba tare da bata lokaci ba Atiku ya biya kuɗin gidan, gida ya zama mallakin masallacin Kano Road. Daga nan kuma sai wata matsalan ta taso. Kuɗin sayan gida kawai aka nemo a wurin mai girma Atiku banda kuɗin aikin faɗaɗa masallaci. Kuma 'yan kwamitin na ganin rashin dacewar biye-biyen roƙo haka nan. Sai aka yanke shawara a tuntuɓi gwamnan Kaduna na lokacin, tunda shine limamin raya karkara da birane, Ahmad Makarfi. Da ganin takardar buƙata, Makarfi ya rungume ya fara gayyatan abokansa akan wannan aiki. Kankace kwabo suka gina masallaci ka ta fare dan zamani. A shekara ta 2006 aka yi bikin budewa da sanya farin ciki ga masallata. Masallacin kenan har yanzu sai fenti da aikin tsafta. Kowa ya san masallacin Kano Road ya san shi kewaye da nakasassu da masu bara. Su ma suna da tarihi a wurin. Tunda nan ne masallacin Juma'a na farko a Kaduna. Duk Juma'a manya da attajirai na zuwa sallah. Don haka mabarata ke zuwa jiran alaba kuma samu. Da haka wurin ya zama musu mutuka raba takalmin kaza. Ganin haka ne marigayi Balaraba Musa sadda yake gwamnan Kaduna ya gina musu gidan miskinai kusa da wurin. Shuɗewar gwamnatoci ya sa aka kasa kula da su, suka dawo masallaci da zama. A baya-baya 'yan kwamitin masallacin sun yi yunkurin da su, amma mai kamfanin AA Oil ya ƙi yadda, sai dai a ƙara gina musu wani matsugunin. Aka nemo wuri ya saya ya kafta musu gida. Kuma da kansa ma ya je roƙe su da su koma wannan wurin. Nan ma dai jiya yau mai hali sai Allah, Allah kaɗai ke iya wa mutane. Tarihi ne ɗan asali rubuce a wannan littafi. Kundin garin Kaduna ya shigo hannu, don haka za mu riƙa yanko ta muna gasawa idan ta yi laushi in miƙo muku ku ji daɗin haɗawa da shayi. Yanzu dai na yi nan.